Assalamu alaikum kowa da kowa. Aminu J Town. Na san mutane da yawa za su yi mamaki na kira sunan Aminu J Town. Alal haƙiƙa Aminu J Town, mutane za su yi mamakin abin da zan faɗa a kan shi. Ni da Aminu J Town ba mu san juna ba. Ba mu taɓa haɗuwa ba, ba mu taɓa magana a waya ba, ba mu taɓa samun wata matsala ba, komi ƙanƙantanta ba mu taɓa samu ba. Babu wata ma'amala da Allah ya taɓa haɗa ni da shi, face to face muka taɓa yi. Haɗuwanmu da shi on media ne nake ganin shi, shi ma yake gani na. Amma ban sani ba, ba mamaki mun haɗa a wurare na taron abubuwa watakila da shi, amma shi ya san ni a lokacin, ni ban san shi ba. Shine wannan shine dalilin Ummul Aba'isin ma lokacin da ya fito matsalata da matata na farko ya faɗi abubuwan da ba shi da masaniya a kai, ban ce komai ba. Aka dawo na biyu ya faɗi abubuwa marasu daɗi a kaina da mahaifiyata. Shine abin da ya fi ɓata min rai. Amma na tsaya na yi tunani, ina so in tuna me nai masa, sai na ga cewa babu ma wani abu da na taɓa yi masa, sai na bar wa Allah. To duk abin da mutum ya aikata, ni ma ina yin kuskure, in roƙi Allah ya yafe min, ko kuma abokin sana'ata in na yi ba daidai ba ina iya ce masa, eh, na gane ba daidai ba, a yi haƙuri. Kuma Aminu ya gane cewa cin mutuncin da ya yi da zage-zagen da ya yi duka bai yi daidai ba. Ya fahimci ya yi kuskure, kuma ya fahimta, kuma ya nemi komai ya wuce. Da haka na yafe maka har duniya ta naɗe. Haka zalika wanda suke aran bakina ma suke ci min albasa, na ari bakinsu sun yafe maka. Ina roƙon duk wanda yake amfani da wannan yanar gizon ya zama na cewa abin da zai riƙa ɗorawa ya kasance alkhairi ne a maimakon sharri. Bahaushe ya ce idan rai ya ɓaci hankali ke dawo da shi. So wasu lokutan idan aka ce maka mutum ya tara damuwa, damuwa, damuwa da yawa, abubuwan da na fito na farfaɗe su shekaransu 12 zuwa 13, ban faɗa wa kowa ba, ban faɗa wa kowa ba, ban faɗa wa kowa ba, kuma ban fito duniya na faɗa ba har sai da tura ta kai bango. Na ga zan iya kwanciya yanzu, gobe ba lallai a tashi da ni ba saboda damuwa. Da haka akwai iyayen gidana da kuma abokaina masu wanda ba 'yan cikin 'yan fim ba, sun yi matuƙar ƙoƙari wajen controlling dina. Amma da yadda na ɗauko abubuwan da na ɗauko na so har sai na dire su, kuma ba abubuwa ba ne masu na alkhairi gaskiya. Wasu lokutan na ba cikakken hankali ba ne da ni idan raina ya ɓaci gaskiya. Amma kuma an yi ƙoƙari an shawo kaina, kuma da na ga wayoyin wasu a abokan nawa, akwai waɗanda na ɗauka, akwai wanda ban miss call na gani, akwai waɗanda na ga text ɗinsu na reply, maza da mata, har da sababbin mutane da ban san su a rayuwata ba. Sun kira ni, wasu na ɗauka, wasu na har yanzu ma dai ban, wasu ma ban duba saƙonsu ba. Amma duka na gani, da wanda ma ban gani ba, na gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma an nuna min cewa har yanzu ina da abinci a cikin harkar kuma ina da masoya. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya huci zuciyar kowa. Ba abin da fushi baya sawa, kowa ya sani, kuma kowane ɗan adam yana da yadda Allah ya yi shi. Kamar yadda Allah ya halitto ya aiko annabawa, akwai masu fushi, akwai wanda suka sa ma suka roƙi Allah ya juya duniyarsu ma mutanensu suka halaka saboda ba Allah bai yi su duka iri ɗaya ba. To haka mu ma 'yan adam Allah bai yi mu iri ɗaya ba. Don haka akwai mutane irin su AB Kwacham, shi ma ubangidana ne, kuma wanda ya shiga cikin al'amarin nan sosai tun kafin ma wannan abin ya faru. Yana shiga cikin lamarina, yana bani shawarwari. Ahmad Musa Senior Man shi ma ya kira ni. Ali Nuhu, Ibrahim Tambari, Kai, ga sunan dai, na ce zan kira suna, suna da yawa, maza da mata. Kun ga irin su Rashida Adamu, Alhaji ta Fati Nijar, yes, kun nuna min cewa yan halak ne ku, kuma kun nuna, kun sa duniya ta fahimci cewa abin da na faɗa gaskiya ne. Dan watakila da ba ku yi magana ba, za ku bar wasu a cikin duhu. Wallahi al'azimu, shekaran abin nan sha wajen biyu zuwa 13 zuwa 15, ba ni da niyyar fitowa in faɗi waɗannan maganganun, duka abin da na faɗa. Amma dai tura ne ta kai bango ta ɗauro, kawai na fito na yi waɗannan maganganun saboda mutane a cikin kashi 100 idan 50 sun yadda, duk da na fito ne wannan maganganun, na san 50 za su fahimci cewa wannan yaron an takura shi da yawa a wannan masana'antar da kuma abubuwa. Gida ba daɗi, masana'anta da abokanan sana'a babu daɗi, ban jin daɗin su, media shi ma babu daɗi. So I wonder how mutum zai iya rayuwa irin wannan yanayin. Ma yanzu alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ko a yanzu na ce na daina fim, na ci riba. Eh, da na ce zan daina fim ba wai dan wannan abun ba ne kawai, na da wannan dalilai da yawa wanda watakila wata rana za ku ji su dai, ba yanzu ba. Amma mutanen da suka yi bani shawarwari, da waɗanda suka ji haushi na akan abin da na faɗa, da waɗanda suka yaba abin da na faɗa, duka kowa da kowa ya haƙuri. Eh, kowa ya haƙuri. Ubangiji Allah ya ba mu ikon controlling ɗin zuciyarmu a duk lokacin da fishi ya same mu. Na gode, na gode, na gode, na gode. Abokan sana'a ta duk na ga post ɗin kowa da kowa, da wanda suka yi da wanda ba su yi ba, duk na gani. Amma ina roƙonmu da mu haɗa kanmu, mu daina bari sai mun mutu kaɗai za mu haɗa, za mu je mu zumunci. Mu daina bari sai aure ya zo za mu je mu sha mu dina, mu cashe rawa. Wurare da dama na addini ya kamata a riƙa jin bakin mu, a riƙa ganin mu muna zuwa. Idan dan kai dan Tijjaniya ne, in ana abubuwan addini a ganka. In dan Ahlus Sunna ne, in ana ya riƙa ganin mu, zai rage mana waɗannan abubuwan da mutane ke faɗa a kanmu. Idan daddawa da wari, Bahaushe ya ce, a idan bera da sata, daddawa da wari. Na gode.